Wancan da ya karɓi sabi. Na gama to yanzu ka ga wannan.
Ke wannan.
Ga shi ka ƙasan ta ne.
Ƙasanta ne, eh.
Ka gani?
Eh.
Ka ga yanda take gaba da baya ce.
Eh. Ok.
Ka gani ba gashi? Nan gurin da kake gani a nan za a ɗora sama.
Eh.
Nan gurin.
Ok, a nan sa Za a yi ɗori.
Nan za a ɗori kenan. Nan ɗan sha ne haka. Wasu ma ba sa yin wannan abu.
Ba sa yi, eh.
Wasu ba sa ma yi mata sha haka.
Ok.
Kawai suna yanka ta ne indirect kawai.
Direct, Ok.
suke yanka ta. Domin indirect ne kaga dole muna buƙatar ta ɗan yi shape.
Eh, ta yi shape, eh, Ƙwarai kuwa.
Za ta za ta fi kyau. Kowa da yanayin da yanda yake yanka nashi ta. Ba na son har dai ba shi wannan. Wasu kagan suka tashi ma suna mai da wannan.
Ok.
To ba zai koma ba ne wannan abu.
Eh.
Ba zai koma ba. Amma dai zai koma ne gaskiya ba zai koma ba. Saboda ya yi kaɗan tsayin da nake buƙata. Ina buƙatar na samu kamar 15 haka.
Eh, tsayin nashi ya zama 15.
Tsayin nashi. To wannan kaga duka wanda na cire na saman wannan gun da na nuna ma.
Eh, saman.
Eh, rafan saman da aka sha aka cire.
Saman da aka sha, eh.
To kaga nan ɗin yanzu na ce zan mai da shi ya yi min kaɗan. Saboda zan datse nan gurin.
Ok.
Da a ce direct ma nan ɗin a haɗe yake. Ba wannan shan zan iya yi. Amma ba zai yi ba.
Yanzu sai dai a samu wani.
Sai dai in samu wani yanzu dole.
Eh.
Ba zai duk ishe ni ba wannan ma duk ba zai ba. Wannan sai dai in yi hannu. Sai dai in yi hannaye da waɗanda. Yawwa, yanzu kaga kamar wannan. To ina sa ran zan iya samun abin da nake so a nan. Kaga na ce ina neman 15. To a barshi ma na ɗauki 16.
Ok, 16 ya zama.
Afuwan da Allah ɗan miƙo min dai. Wannan ɗin zan ɗan yi gefe da lokaci. Faɗin da nake buƙata.
To za a ɗauki faɗin kaman
Sai ka auna. Kaga 18 ne.
18.
Ya danganta da girman rigar da wacce za ka yi.
Eh.
Yawwa, to kaga dai yanzu wannan 18 na cire. To a nan ɗin ma ina buƙatar Nan ɗin ma ina buƙatar in samu 18.
An cire saman kenan ya zama 18. Eh.
18, sha, sha, 16, 14, 15, 16, 17, 18.